Ina ɗauko ƙafan kaza haka ina karyawa, ina ɗauka ina karyawa. Ashe mafarki nake yi, Allah.
An dai jiyo wannan matashiya ne a shafin sada zumunta inda take yin magana akan cewar tana son aure. Har ma take maganan cewar ta yi mafarki tana cin naman kaza, ƙarshe sai ta farka sai ta tarar mafarki take yi. Kalaman nata sun yi nuni da cewar tana roƙon Allah ya sa ba za ta sake yin azumi a gidansu ba, domin tana da matuƙar son yin aure. A yayin da wasu kuma suke ganin cewar wannan kalamai ne kawai da ke fita daga bakinta. Domin matan yanzu ba su da tabbas, sai an yi auren rimi-rimi kamar gaske, ƙarshe ƙawaye su zo su yi ta ziga ta har sai sun baro ta daga gidan mijinta, daga baya kuma ta zo tana zabga da na sani. Ku ce dangane da waɗannan kalamai na wannan matashiya? Kafin na saka muku bidiyon, kar ku manta, idan wannan shine shigowarka wannan channel na farko, kar ka manta da like, sannan kar ka manta da subscribe domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.
Ya tabbata wannan Ramadan ɗin ma kasa mana dankalin za a yi da ƙanne mu ci. Muna kai wawa ana cewa kai kwashi na gabanka. Ke ke ce babba, ki bari in sun gama ɗauka ki a ɗauka. Ke ki ci girma mana. Ha ba shekara 20 ana abu ɗaya. Wallahi Allah ɗaya jiya da na yi mafarki wai na yi aure, azumin nan ya zo. Na yi kayan shan ruwan na a falon mijina, na yi baje-baje. Ina ɗauko ƙafan kaza haka ina karyawa, ina ɗauka ina karyawa. Ashe mafarki nake yi. Allah, Allah na roƙe ka kawo wani azumin ya taddo mu a gidan nan. Allah ka kawo mana ɗauki. Tun safe ina cikin ɗaki sake-sake kayan nake a zuciya na, Allah kaɗai ya san yadda nake ji. Ke ki ci girma mana. Ha ba shekara 20 ana abu ɗaya. Wallahi Allah ɗaya jiya da na yi mafarki wai na yi aure, azumin nan ya zo. Na yi kayan shan ruwan na a falon mijina, na yi baje-baje. Ina ɗauko ƙafan kaza haka ina karyawa, ina ɗauka ina karyawa. Ashe mafarki nake yi. Allah, Allah na roƙe ka kawo wani azumin ya taddo mu a gidan nan. Allah ka kawo mana ɗauki. Tun safe ina cikin ɗaki sake-sake kayan nake a zuciya na, Allah kaɗai ya san yadda nake ji.
Ni dai kam Allah kar ya bani ikon yin aure. Allah kar ya sa ni yi aure. Allah kar ka sa ni na yi aure.
An dai jiyo wannan matashiya ne a kafafen sada zumunta a yayin da ta saki wani bidiyo inda take addu'ar cewa Allah kada ya bata ikon yin aure, Allah kar ya sa ta yi aure. Ta ci gaba da bayaninta, hakan ya ja cece-kuce a yayin da wasu suke ganin cewar wannan furuci nata akwai kuskure a ciki, wasu kuma suna ganin cewar ai tana kan daidai domin furucin da ta yi bai saɓa wa ƙa'ida ba. Kai dai kada ka yanke hukunci har sai ka ji ƙarshen bidiyon. Kafin na saka muku bidiyon, kar ku manta, idan wannan shine shigowarka wannan channel na farko, kar ka manta ka yi like sannan ka danna subscribe domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye za mu sada ku da bidiyon nata, sai ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin gudun saurin yanke hukunci.
Ni dai kam Allah kar ya bani ikon yin aure. Allah kar ya sa ni yi aure. Allah kar ka sa ni na yi aure. Ba na son wannan aure, ba na son aure, ba na son aure. Idan har zan yi wa'annan abubuwan da zan karanto muku, to Allah kar ka sa na yi aure. Na ɗaya, in ringa zinace-zinace da aure na. Na biyu, in ringa lesbian. Na uku, in a yi min kishiya in hana ta zama da asiri da menene, in ringa yi wa mijina rashin mutunci, ina kwashe albarka aure. Na uku, da zagin miji da ɗebe masa albarka, da zagi danginsa da ɗebe masa albarka. Na huɗu, fita yawo da aure, ka ringa yawon gantali, kana yawon bin wasu mazajen da aurenka. To Allah kar ka bani ikon yin wannan auren. In ringa yawo da aurena, ina hace ina zuwa ina yin abin da bai dace ba, irin zinace-zinace haka. Ya Ubangiji, in dai wannan auren ne, kar ka bani shi. Ina so in yi aure, Ya zama na zuciyata a tsarkake take, ba na nufin kowa kuma ba ni da wani ƙuduri wanda ba shi ba. Allah ya sa duk sanda na tashi aure ya zama na da zuciya mai kyau zan yi aure. Zan kalli auren da wani da siffofi daban, ba da irin siffar da mutane yanzu suke ɗaukar aure ba. Yanzu aure ya zama kawai wai muna aure. Wai akwai wata matar aure har take gaya min cewa wai na yi aure, na yi aure, idan na yi aure na ringa yin iskanci,